Ɗan uwa, barkanmu da saduwa a wannan yammaci wanda ya daidai da 15 ga watan Zulqa'da, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina tana shekara 1446, wanda hakan shi daidai da 23 ga watan biyar shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wani masallaci mai albarka, Masjid Suhaib, wanda muka saba haɗuwa a kowace rana irin wannan lokaci domin karatun wani littafi mai albarka, Masjid Musab ko? Masjid Musab ibn Umair, yani ba Masjid Suhaib ba. Domin makaranta wani littafi mai albarka, Muktasar Siratul Rasul na al-Imam al-Allama al-Mujahid al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wani dan ba manta ba, a darasin satin da ya wuce ina ga mun karanta Qissatul Fil ko ma'ana tarihin mutanen giwa, mutanen Abraha, wanda suka yi yunkurin zuwa garin Makka domin su ruguje Ka'aba. Mun karanta tarihin, mun ji gwagwarmayar da aka yi da kuma irin yadda ƙarshe Allah subhanahu wataala ya shigo cikin al'amarin da ƙudurarsa da iradarsa, ya nuna izzarsa da buwayarsa ta yadda ya murƙushe waɗannan mutane ya tsiratar ɗakin Ka'aba. Wannan domin karanta darasin da ya gabata ko mun fitar darasar da suke cikin wannan kissa. A yau bi mashi'atillah ina ga za mu tashi a daidai inda Malik ta wafatu Abdullah walidi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Na'am. Mana rasuwan Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam, anan za mu tashi. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ke cewa qad ikhtulifa fi wafati abihi, an yi saɓani dangane da rasuwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hal tuwfiya ba'da wiladatihi aw qablaha? Shin baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne kafin a haifi Annabi ko kuma bayan an haifi Annabi? Malamai sun ƙari juna ilimi. Wasu suka ce baban Annabi ya rasu ne bayan an haife shi, wasu suka ce a kafin a haife shi ya rasu, ma'ana tun ana da cikin sa ya rasu ya bar duniya. Al-aktharu ala annahu tuwfiya wa huwa hamlun. Yace amma abin da yafi rinjaye, yafi ƙarfi, yafi yawa a wajen malamai shine mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu a halin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin mahaifiyarsa kafin a haife shi kenan. Ma'ana kafin a haifi Annabi a mahaifinsa ya bar duniya ya rasu. Kun ga an haife shi a matsayin mai kenan? A matsayin maraya aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala khilafa anna ummuhu matat baina Makkah wal Madina. Kuma babu saɓani cewa lallai mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasu ne ita ma tsakanin Makka da Madina. Ta rasu a wani wajen kiransa Al'abuwa, tsakanin Makka da Madina. Mun sarrafaha min al-Madinati min ziyarati akhwalihi. Ta je garin Madina ta ziyarci kawunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana to tana hanyar dawowanta sai Allah ya karɓi ranta. Walam tastakmil idzaka walam yastakmil idzaka 6 sinin. Lokacin da ita ma ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cika shekara 6 ba. An gane ko? Mana bayan mahaifin Annabi sallam ya rasu, a suna mana sababbin aure, tunda an yi auren ba da jimawa ba. Annabi sallallahu alaihi mahaifin Annabi sallam ya rasu ya koma zuwa ga Allah. Tun kafin a ce ta kafin ta haihu, tana da cikin Annabi, mahaifinsa ya bar duniya. To lokacin da ya rasu, bayan ya rasu da shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, Annabi ya fara samun ƙwari, ya fara girma. Saboda irin shauƙin mijinta da take da tunanin mijin, tunda baba Annabi ya rasu ne a garin Madina, an gane ko? Sai ta niki gari da niyyar al'amura guda biyu. Abu na farko, ta ziyarci kabarin mijinta. Abu na biyu kuma, Ta kai Annabi sallallahu ya je ga danginsa, ya je ga dangin babansa, tunda Nana Amina, ko ka ce akhwal ɗin Annabi, dangin mahaifiyar Annabi sallallahu mutanen garin Madina ne, a garin Madina suke. Ba lokacin da Annabi ya fara girma, ya kai shekara 6, sai ta tunani to ba ta ɗauki Annabi ta kai shi zuwa ga dangin iyayensa domin a yi ziyara, sannan kuma ta je kabarin mijinta ta yi ziyara. Shine sai ta niƙi gari ta ɗauki Annabi lokacin Annabi yana ɗan ƙarami, an gane ko? Sai suka je garin Madina. To bayan ta je garin Madina, tana dawowa, tsananin zafin rana da iska, hakan sai ya taɓa lafiyarta, sai ta fara rashin lafiya. Ina ga ta taho, ta baro garin Madina, ta kusan Makka, a wani wajen na kisa Al'abuwa. To ana ita ma Allah ɗauki ranta. Kun ga Annabi babansa ya rasu tun yana ciki, mahaifiyarsa ita ma ta rasu yana shekara nawa? Yana shekara 6. Kun ga ƙarshen maraici kenan. Shi ne malaka cewa lam yastakmil idh dhaka 6 sinin, Annabi bai cika shekara 6 ba lokacin da mahaifiyarsa ma ta rasu. Fakafalahu jadduhu Abdul Muttalib. Tun da baba ya rasu, mahaifiya ta rasu, sai renon Annabi sai ya koma zuwa ga hannun kakansa, shine Abdul Muttalib. Abdul Muttalib sai ya ɗauki gabaran a renon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa raqqa alaihi riqatan lam yariqaha ala auladihi. Aka ce Annabi sai ya tausaya, ai Abdul Muttalib kakan Annabi kenan, sai ya tausaya wa Annabi irin tausayin da babu wanda yake wani daga cikin yayansa. Mana kun san irin yadda kakanni suke son jikoki ko? To ka kaddara cewa jikan kuma sai zamto maraya ne, ba uwa ba uba. To hakan sai ya sa Abdul Muttalib sai ɗauki ƙauna da tausayi da jin kan duniya sai ɗorawa Annabi da ya tashi maraya, ba uwa ba uba. Na'am. Qala la yufariquhu, fa kana la yufariquhu. Sai ya zamto Abdul Muttalib baya taɓa rabuwa da Annabi ko da yaushe. Abdul Muttalib baya taɓa rabuwa da Annabi, kakansa baya taɓa rabuwa da Annabi ko da yaushe, suna tare a kowane lokaci, a kowane yanayi suna tare. Fa kana la yufariquhu wa ma kana ahadun min waladihi yajlisu ala firashi. Kai, aka ce duk 'ya'yansa, shi Abdul Muttalib ɗin kenan ko kakan Annabi, cikin 'ya'yansa ba wanda yake iya ƙarfin hali ya zauna inda yake zama, an gane ko? Ijlalan lahu, saboda da suke girmama babansu. Amma illa Rasulullah, amma banda jikan sawa Annabi Muhammad. Shi Annabi yana shi da kadai wanda yake iya zama ina a kujerarsa. Kar ku manta, Abdul Muttalib a lokacin shine wa sarkin Makka. To da haka Annabi sallam yana zama a kujerar sarauta ta Makka nawa kenan? Na kakansa. Tun lokacin Annabi yana yaro, saboda irin yadda Abdul Muttalib yake kaunansa kuma yadda yake tausaya mai, yake jin kanshi. Kun ga ɗaya ya fi jika, ya fi ɗa kenan ko? Wa qadima Makkata qaumun min Bani Mudlij min al-Qafat. To ana nan, ana nan, tunda kun ga Abdul Amana Annabi yana hannun Abdul Muttalib kakansa, kuma kakan shine sarki. To kuma sarakina duk sanda aka ce a fada ko da cikin baki take. To ana nan sai wasu baki cikin kabilan Bani Mudlij sai suka zo min alqafati, ma'ana cikin mutanen da Allah ya ba su ilimin sanin dangantaka, ilimin sanin dangantaka, an gane ko? Ma'ana irin wannan a zamanin jahiliya akwai wannan ilimin, tunda su a zamanin akwai zaka iya ganin mace ɗaya ta auri maza da yawa ko? Jahiliya ce, ba wani doka, ba shari'a, rayuwar jeji ake. To da aka taya za in ta haihu, taya za a iya gane cewa wannan dan wani ne ba dan wani ba? Sai ta hanyar irin wannan ilimin sanin taba'an jini, tantance tsakanin dangantaka, an gane ko?
Sanin jini kenan. Ma'ana wannan jinin wane ne wannan.
To sai suka zo, da suka zo, falamma nazaru ilaihi, sai suka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalu qalu li jaddi, suka ce baban kakansa Abdul Muttalib, ihtafiz bihi, suka ce ka kula da wannan yaron sosai. Falam najid qadamahu, falam najid qadaman ashbah bil qadami alladhi fil maqami min qadamihi. Suka ce ai ba mu taba ganin wani diddige ko kafa wanda tafin kafa wanda ke kama Da kafan da ke can maqamu Ibrahim kamar kafan wannan yaron ba. Kun gane ma'anar magana? Ma'ana a jikin ginin Kaaba ba akwai maqamu Ibrahim ba, inda Annabi Ibrahim ya tsaya lokacin da ake gina Kaaba, in ba kuma ta ban karanta tarihin aiko, inda ya tsaya, wanda har yanzu akwai alamun kafan Annabi Ibrahim a wannan wajen, wanda duk da an canza mai waje, to amma dai zaka yana gefen Kaaba, wanda idan mutum ya gama dawafi yana sallah wajen. Allah ce takhudhu min maqami Ibrahima musallan, ko mana in mutum ya gama dawafi yana zuwa wajen wannan maqami Ibrahim ya yi sallah raka'a biyu kafin ya tafi da ya sa'i in zai umra, in mutum yana umra ko aikin haji. An gane ko? To sai suka ce ai tun da wannan kafan Annabi Ibrahim ɗin har yau yana nan, duk mutumin da ya je wajen in ya kalla zai ga wannan hoton kafan Annabi Ibrahim yana nan haka an sashi a cikin gilas. Sai suke cewa to ai ba mu taba ganin wani tafin kafa wanda ya yi kama da tafin kafan Annabi Ibrahim ba kamar tafin kafan wannan yaron. Da haka sai suke gaya, suke wasiciyo kakar cewa lallai ya kula da wannan yaron, akwai alaman cewa zai zamto mutum na daban, mana akwai alaman cewa Allah ya yi wani ajiya a halittar wannan yaron domin ya yi kama da kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Na'am. Faqala li Abi Talib. Da haka shi Abdul Muttalib yana jin wannan magana da suka faɗa, tunda mutane ne masana masu ilimin abu suka faɗi wannan magana. Sai shi kakan Annabi Abdul Muttalib sai ke gaya wa ɗaya daga cikin 'ya'yansa, ko shine wa Abu Talib, sai ke ce mai isma ma ya ƙulu ha'ulai, to ka ji me waɗannan suke faɗa akan wannan yaron, wahtafiz bihi, kuma ka kiyaye wannan yaron, ka kula da shi kai ba. Kamar tun da ya san cewa shi ya girma, to dole ya san zai tafi bar wannan, zai tafi bar annabi. To a tun daga ne yake isharar cewa kamar idan ya mutu wanda zai kula da annabi shine wa? Shine Abu Talib. Da haka sai kira Abu Talib sai ke ce mai to ka ji waɗannan me suke faɗa. Na'am. Qala wa tuwfiya jadduhu fi sana thamina min maulidihi. Aka ce ana nan ana nan sai kakansa shi ma sai ya rasu a lokacin annabi yana shekara nawa? Yana shekara 8. Yana shekara nawa? 8. Kun ga bayan rasuwar mahaifiyar shekara nawa kenan? Da shekara 2. Bayan rasuwar mahaifiyar shekara 2 kakan shi ma sai ya rasu. Wa ausa bihi ila Abi Talib. Sanda kakan zai rasu kuma sai ya wasiya wa ɗansa Abu Talib. Kun ga Abu Talib ya yake da annabi? Ha? Ya dangantaka Abu Talib da annabi take? Baffa ne ko? Yawa, baffa ne. Domin mana Abu Talib wa yake ga Abdullah baban annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Abu Talib baffan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai baban su kenan sai wasu cewa idan ya rasu to wannan dan ya kula da shi, ma'ana dan dan uwansa kenan. Waqila innahu qala lahu, ya ce an ce shi Abu Abdul Muttalib sanda zai rasu ya gaya wa Abu Talib ga wasiyan da mai usika ya abda manafin ba'di, ya ce ina maka wasiya ya kai Abdu Manaf, asalin sunansa kenan, ba'di bayan na rasu. Sunan Abu Talib me? Abdu Manaf ko? Yace usika ya abda Manaf ba'di bi mufradin ba'da abihi fardi, ya ce ina maka wasiya da wannan wanda ya zamto tilo bayan babansa, an gane ko, wanda ya zamto shi kadai bayan babansa, mana ba uwa ba uba, to ina maka wasiya da shi, ka kula da shi, ka ba shi dukkan abin da ya dace na kulawa. Wa kuntu kal ummi lahu fil wajdi, ya ce ni sanda nake raye na zamto mai tamkar uwa ne a wajen tausayi da su. Alwajdi yakan zo da ma'anan so, an gane ko, ma'ana na zamto mai tamkar uwa wajen nuna ƙauna da soyayya sanda nake raye. Tudnihi min ahsha'iha wal kabidi, ta yadda ita uwa tana kusanto da ɗa, an gane, min ahsha'iha zuwa ga cikinta, wal kabid da hantanta, ma'ana uwa tana runguman ɗa ta kusance shi, irin kusancin da hanji da hanta take wa take jiki ga jikin mutum, to haka uwa take kusanto da ɗanta. Da haka ina maka wasiya da cewa kai ma ka zamto mai tamkar haka.
Fa anta min arja bani ya indi. Abdul Muttalib yake ce mai, ai kai na fi ƙaunan, kai ne mafi kyan ko mafi kyan dai wanda nake saran zai kula da shi, zai ba shi kulawa. Da aka shi sa na zaɓe ka. Fa anta min arja bani ya indi, kai ne kaman ka ce mafi dacewa, yawa, mafi dacewa da cancanta a cikin ‘ya'yana, an gane, liraf dhaimin, wanda za ka ɗaga zalunci. Duk mana ina ganin in na bar yaron nan a hannunka, duk wani zalunci za ka cin kuɗi mai. Dhaim shine zulm ko. Wal shaddi adudi, wal shaddi adud suka ce ai shine nusratu wa i'anatu, mana za ka kare mai dukkan wani zaluncin da za a mai, kuma za ka taimake shi, za a karfafe shi. An gane ko? Don haka Abdul Muttalib ya yi wasiya wa Abu Talib dangane da idan ya mutu to ya ɗauki ragamar kula da annabi, kuma ya ba shi dukkan kulawan da ya dace. Da haka Abu Talib ya ji wannan wasiyar, shi ma ya ba wa annabi kariya, ya taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam taimako wanda ba zai misaltu ba. An gane ko? Taimako wanda ba zai misaltu ba. Ma'ana ya shiga cikin matsatsi, ya shiga cikin yanayi, ya shiga cikin takunkumi, ba irin takunkumi da mai ba dan ya rabu da annabi shi Abu Talib. Amma ina, ya tsaya akan wasiyan babansa, ya tsaya wajen taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam tun annabi yana yaro har zuwa sanda aka turo annabi a matsayin annabi. Duk jarabawan da annabi shiga tare da Abu Talib suka shiga wannan jarabawa. Ba irin yadda Qurayshawa ba su ba irin hanyar da Qurayshawa ba su bi ba wajen ganin cewa Abu Talib ya fita lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa annabi ya kawo ƙarfi, ya wuce shekara 40, an ba shi annabta, amma har a wannan lokacin Abu Talib bai gushe ba yana ba wa annabi kariya, ya tsaya wa annabi duk wani abin da za a dawo, duk wani abin da na wani abu na rigima yana shigarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da shi bai imani ba. Shi ne kita wallahi lan yasilu ilayka hatta uwassala bi turabi dafina. Yace wallahi matuƙar ina raye ba zan taɓa barin su iso ka da cutarwa ba har sai ran da na mutu. Kuma haka ya kasance. Da haka dukkan takunkumi an kai ma lokacin da Qurayshawa da suka ga cewa shi Abu Talib da annabi ya ƙi barin abin da ke kai na da'awa zuwa ga musulunci na zagin allolin su kamar da suke faɗa. Annabi ya ƙi bari, sun yi sun yi, annabi ya bari, annabi ya ƙi bari, ya ƙi barin kira zuwa ga musulunci. Sai suka ce to za mu ƙauracewa Banu Hashim gaba ɗaya, za mu sa musu takunkumi, ma'ana ko su haɗu su hana annabi ko kuma a sa musu takunkumi. Takunkumin ba za a saya a wajensu ba, ba za a sayar musu ba, ba za a aura a cikinsu ba, ba za a aurar musu ba. Aka sa musu takunkumi mai tsaurin gaske, wanda wani takunkumin har da shi Abu Talib a ciki, amma ya yadda ya ji ya gani inda wajen kare annabi ya ba wa annabi kariya, kariyar da ba za ta musultu ba kamar yadda muka yi bayani. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin annabi, bai fita daga lamarin annabi ba har san da ya koma zuwa ga Allah. To ku duba ku gani, saboda musulunci kyauta ne na Allah. Lokacin da mutuwa ta cin mai shi Abu Talib din ya zo zai rasu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wajensa. Abu Jahal, an gane, da wasu daga cikin manya-manyan Qurayshawa su ma suka zo. Ga Abu Talib wanda rayuwarsa gaba ɗaya ta ƙare wajen taimakon annabi. Sai annabi yake ce mai, ayya am, qul kalimatan ahajju laka biha inda Allah. Yace ya kai baffana, ina son ka faɗi wata kalma, in ka faɗi wannan kalmar ni kuma zan tsaya ma a wajen Ubangiji har sai ka shiga aljanna. An gane ko? A gefen Abu Talib akwai Abu Jahal, sarkin kafirai, an gane ko, da sauran manya-manyan kafirin Qurayshawa. Annabi yana kwaɗaita da shi cewa ya faɗi kalmar shahada ya yi musulunta. In ya faɗi wannan kalmar shahada, kun ga ba abun da ya ko, to annabi zai tsaya mai a gaban Allah har sai Allah ya shigar da shi aljanna. Amma saboda rashin rabo, shi zai faɗa, nabi zai faɗi cewa ka musulunta. Abu Jahal kuma za su ke ce mai, to yanzu a targaba an millata Abdul Muttalib, suna ce mai kai yanzu za ka bar hanyar iyaye da kakanni, za ka bar hanyar da babanka ya rasu, ai babanka ma ya mutu kan wannan addinin ne, yanzu za ka bar wannan addini ka dawo addinin yara.
Annabi ya faɗa su faɗa, annabi ya faɗa su faɗa, har ƙarshe abin da ya ce ala millati Abdul Muttalib, mana ina nan akan turban iyaye da kakanni, kuma akan haka ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga cikin damuwa, ya ce wallahi sai na roƙa ma gafara matuƙar Allah bai hana ni ba. Shine Allah yake saukar da innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce ai kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baka shirar da wanda kake so, Allah ne yake shirar da wanda ya so. To Allah bai so ya shirar da shi ba, haka ba za ka iya ba. An gane ko? Haka dai ya rasu ba tare da ya ce kalmar shahada ba. To amma wannan kariyar da bawa annabi da taimakon da yawa annabi zai amfane shi ranar gobe kiyama, domin manzo Allah ya ga mana ta shine akhaffu ahlin nari azaban, shi yafi kowa sauƙin azaba a cikin yan wuta. An gane ko? Aka ce za a kawo jamra, za a kawo garwashin wuta a sa a tafin kafansa, wa innaha la tagli biha dimaguhu. Wuta, garwashin wuta za a kawo a sa a tafin kafan, amma saboda bala'in zafin jahannama wannan garwashin wuta yana tafasa kwalwansa. Allah ya kiyaye. To wannan shi. To bayan haka sai Abdul Muttalib jaddu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko? To yanzu tunda an gaya mana ga yadda shi ma kakanyar su, za a dan ba mu wani ɓangare na rayuwar kakan da 'ya'yansa da zuriyarsa da yayi rayu. Shi Abdul Muttalib din kenan ko? Na'am, kakan annabi. Qala ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq yake cewa wa kana Abdul Muttalib min sadati Quraish. Shi Abdul Muttalib ya kasance da cikin shugabannin Qurayshawa, muhafizan ala al-uhudi, mutum ne mai kiyaye alkawari, mutakallikan bi makarimil akhlaqi, mutum ne kuma wanda ya kai makura wajen kyawawan ɗabi'u. Yana da mutakallikan bi makarimil akhlaqi, ma'ana yana ɗabi'antuwa da ɗabi'u masu kyau. An gane ko? Mutum ne mai ɗabi'u na gari. Yuhibbul masakin, yana son talakawa. Sarki ne, tun ne ko? Tun ne mai dukiya, sarki, amma kuma yana son talakawa. Wa yaqumu fi khidmatil hajiji, kuma yana tsayawa wajen hidimtawa bakin ɗakin Allah, mahajjata kenan ko? A zamanin mahajjata shi yake musu hidima. Wa yut'imu fil azamati, in an shiga cikin mummunan yanayi shi ne yake fito da dukiya ya ciyar da bayin Allah. Ma'ana wani idan an shiga cikin fari ko an shiga cikin tsanani na rayuwa ko talauci ko wani abu makamancin wannan, to shine wanda yake sa dukiya ya taimaki mutane. Wa yuqmi'u adh-dhalimina, kuma yana murƙushe azzalimai, mana baya taɓa barin a zalunci wani a cikin sarautarsa, a masarautarsa baya bari a yi zalunci. Shi ne mana wa yuqmi'u adh-dhalimina, yakan mana yana murƙushe azzalimai, shi ne mana yuqmi'u. Wa kana yut'imu hatta al-wuhush wat-tayra fi ru'us al-jibali. Allahu akbar. Saboda tsaban karamci irin nashi da yadda yake taimakon bayin Allah da yadda yake ciyarwa, aka ce har yakan bi al-wuhush, dabbobin jeji, wa tsayara ko da tsuntsaye, fi ru'usul jibali, wanda suke rayuwa a saman dorotsu, yana bin su yana kai musu abinci. Kun gane ma'anar maganar nan kuwa? Ma'ana saboda karamci irin nashi da kyauta irin nashi, har yana bin irin dabbobi a jeji, an gane ko, da kuma tsuntsaye wanda suke kan duwar watsu, yana kai musu abinci saboda karamci irin nashi. Wa kana lahu auladun akbaruhum al-Harith. To shi Abdul Muttalib yana da yaya, wanda ya fi girma cikin yayansa shi ne aka ci al-Harith. An gane ko sunansa ba? Al-Harith ibn Abdul Muttalib. Tuwfiya fi hayati abihi. Shi wannan al-Harith din ya rasu tun babansa yana raye. Ya rasu tun me? Tun baban shi yana raye. Al-Harith shine babban dan Abdul Muttalib, babban ɗa a ɗakin su annabi ko a gidan su annabi. Al-Harith shine babban yayan baban su annabi, babban yayan baban su annabi sallallahu alaihi wasallam. Tuwfiya fi hayati abi, wanda shi ya riga baban sa ma rasuwa. Wa aslama min aulad al-Harith. To ikon Allah kuma sai Allah ya sa daga cikin yayansa akwai wanda suka musulunta. Shi wanda al-Harith din a cikin yayansa akwai wanda suka musulunta, Allah ya musu iman musulunci.
Gane? Aka ce daga cikinsu akwai wa Ubaida qutila bi Badr wa Rabi'a, akwai Ubaida, akwai Rabi'a. An gane ku? Wanda shi Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib al-Hashimi, an gane, ibn ammin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ammin annabi ne. Ya kenan, ya alakan su da annabi kenan? A ‘'ya'yan baffani suke da annabi kenan ko? ‘Ya'yan baffani ko? Ibn ammi Rasul sallam, cousins kenan suke ko? ‘Ya'yan baffani. Na'am. To shi wannan al-Harith ɗin aka ce a Rabi'a ibn al-Harith ɗin an ce ya rasu a ƙarshen khilafan Sayyidina Umar a shekara ta 23 bayan hijira. Shekara ta 23 bayan hijira. An gane ko? Suna cousins haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya musulunta kuma an yi gwagwarmaya da shi tabbatar da addini, ya rayu har zamanin ƙarshen zamanin Sayyidina Umar. To daga cikinsu kuma akwai wa? Akwai Abu Sufyan. Kun gane Abu Sufyan ibn al-Harith? Abu Sufyan dai wanda a tarihi asira ya shahara wajen yakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda idan ba ku manta ba, yaƙin Badar kusan Annabi sallam ya fita ne da sahabbai domin su tinkari ayarin da Abu Sufyan yake jagoranta, wanda suka dawo daga kasuwanci ko za su ci garin Madina, sai Annabi ya fita domin ya tinkare su. Da haka Annabi da shi zaka ce da kowace sanadiyar za a gwabza yaƙin Badar. To bayan shi Abu Sufyan ya iya sullubewa ya gudu da ayarin ya isa garin Makka, tunda shi ma yana cikin jagorori a garin Makka. To sai ya je sai aka yi ta shirin yaƙi, aka yi wajen shekara 2 ko 3, an gane ko? Ana shirin yaƙi, mana suka shekara guda ana shirin yaƙi. Bayan haka sai ƙara dawowa, ya ƙara jagorantan kafiran Ƙuraishawa, ya zo garin Madina domin ɗaukan san abin da aka musu a Badar. Ya zo garin Madina aka gwabza yaƙi a Uhud ko Gazwatu Uhud. A Gazwatu Uhud shi yake jagoranta, amma shi wannan Abu Sufyan ne. Kun ga Abu Sufyan shi ma ya yaƙi da Annabi sallam kenan. A kwazin suke ko? Ƴaƴan baffani suke da wa? Da Annabi sallam shi Abu Sufyan. Wanda shi wannan Abu Sufyan kamar yadda muka faɗa tarihinsa akwai abubuwan ban mamaki. Rayuwarsa gaba ɗaya kusan ta ƙare wajen yaƙan Annabi sallam, amma da ƙarshen rayuwarsa ku ji fa duk irin yadda yaƙi Annabi saboda siyasa irin ta ma'aiki. Lokacin da Annabi sallam ya shigo garin Makka, Allah ya ba shi ikon buɗe garin Makka, ya samu rinjaye, ya zamto ya fi kafiran Qurayshawa ƙarfi a wannan lokacin. Ya shigo garin Makka a halin shi ne bai ƙarfi, wanda inda Annabi yani irin halayyan Annabi halayya ne kamar kowane mutum. Da ya shigo garin Makka inda suka musguna mai suka cutar da shi, me zai fansa zai ɗauka. Da ranar garin Makka sai ta ringa kwarurrukan garin Makka sai sun kawo saboda jinin da za a zuba. Amma saboda ɗabi'u irin na ma'aiki sallam, Annabi yana shigowa garin Makka bayan ya samu rinjaye mai ce duk wanda ya je sawa ya ce ai shela a garin Makka, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan yana da aminci. Man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan halin yaƙi fa yake. Annabi ya ce amma duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan to yana da aminci, mun ba shi aminci. Wace irin siyasa ce wannan? Kun gane ma'anar maganan kuwa?
Kaga shi mai gidan mai cikin aminci da ma wanda
A yi ƙarshe ma'ana Abu Sufyan kai ne amincin ma, duk wanda ya zo gidanka yana cikin aminci. Kun ga yanzu inda irin mu ne da me zai faru? Kana shigowa ai Abu Sufyan za a fara kawo a yanka. Ko ba haka mutum da ya yaƙi Annabi, ya cutar da Annabi da sahabbansa a da. Da haka ana shigowa garin Makka, maimakon Annabi ce a kawo shi ya fara da shi, sai ce a'a, duk wanda ya gudu ya shiga gidan Abu Sufyan to ya samu aminci. To Abu Sufyan zai fito ya yaƙi Annabi? Kun ga ba wannan magana. Kun ga irin siyasa da hikima ta rayuwa. Kuma shi ita ce tarbiyyar musulunci. Allah ce idfa billati hi ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ko Allah yake cewa ka tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. In wanda ya munana maka ajiya kai kuma ki kyautata mai, To za ku dawo ka annahu waliyyun hamim, kamar irin masoyi na ƙarshe. Ka jarraba kuma wallahi ka rayuwa take. Duk wanda yake munana ma a rayuwa, in ka samu dama kyautata mai ka gani. Wannan kyautata mai da za ka yi, wallahi summa tallahi ya fi dukkan fansan da za ka ɗauka. Ya fi dukkan fansan da za ka. Na farko kana da lada. Sannan abu na biyu, mai kuka yi asararsa ka yi me? Ka same shi, ka ribace shi. Ribata kuma na har abada ba zai manta da kai ba. Amma wannan halayen Allah ya ce wa ma yulqaha illa sabirun wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba kowa cikin mutane Allah ke ba shi irin wannan halayen. A ce mutum a ɗaya musguna ma ya ci da kika samu dama kansa kuma ka ki ƙara kyautata mai, Allah ce ba kowa ba. An gane, sai masu haƙuri. Allah ya samu a cikin su. To shi wannan Abu Sufyan ɗin, kar ku manta, tun kafin ya musulunta annabi ya auri yarsa, ko ita ce waye? A subhanal maliki, waye? Ummu Habiba, ko? Annabi ya aure yarsa waye? Ummu Habiba bint al-Harith, ko ita ce ko? Wanda ka samu shakka ba. Mana wani hukunci kuma na gaba da za mu iya ɗauka, kaga mun ce ya suke da annabi, suna cousins ne ko da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe babu laifi, babu laifi mutum zai iya auren wadda dangantakarsu ta zamto me kaman cousins haka kuke kai da shi.
Malam, gwamnati suke ko kuma gwamnan ne?
Waye?
Ɗan Abdulmutallib ne?
A'a, shi Abu Sufyan dan Al-Harith ne. Harith kuma ya yake da shi da baban annabi? Waye yake? Da haka da Abdullahi da Al-Harith duk ɗinsu ‘ya'yan wane ne? ‘Ya'yan Abdul Muttalib ne. To kun ga ‘ya'yansu ya suke kenan? Suna cousins ne ko? Yawa, ɗan wa da ɗan ƙani ne. To ba laifi, za ka iya auren ɗan wanka, za ka iya auren wanda kuke cousins ko? Ba wai na uwa ɗaya uba ɗaya ba, wanda kuke cousins haka babu laifi, za ka iya auren ɗansa ko za ka iya. To ya annabi ma haka yi, annabi sallam haka ya haɗa ya sana na Fatima da na Ali ko? Yawa, yaya dangantakan annabi sallam Ali suke? Irin wannan dangantakan ne ko? Domin Sayyidina Ali dan wane ne? Dan Abu Talib ne ko? Wannan wanda ya riƙe annabi sallam ko? Shi kuma yaya yake da baban annabi? Wa da ƙani. Da haka ya Sayyidina Ali yake da annabi? Su ma suna wa da ƙani ne, cousins ne ko? Amma annabi sai ya ɗauki yarsa na Fatima sai bawa Sayyidina Ali, wanda in al'adar mu za a ce to ai Ali ai ƙanin ka da ya zai aure yarka, ko in irin al'ada ce irin ta malam Bahaushe. Amma babu laifi a cikin addini, an gane ko? To wannan shine Abu Sufyan, wanda Abu Sufyan an ce sunan shine Al-Mughira ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, Abu Sufyan. Na'am. Maliki cewa daga ciki akwai daga cikin ƴaƴan shi Abdul Muttalib din, wa minhum Az-Zubair ibn Abdul Muttalib. Daga cikin su akwai Az-Zubair ko ibn Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib, Zubair kenan. Aka ce shi wannan Zubair din kusan shine babba daga cikin baffannin annabi wanda annabi ya riska. Yana daga cikin manya-manyan baffannin annabi wanda annabi ya riske su. An gane ko? Aka ce annabi ya riske shi, duk da cewa ya rasu annabi yana yaro, kuma yana cikin mawaka a zamanin jahiliya. Ana cewa wannan baitin da ake ta idza kunta fi hajatin mursilan fa arsil hakiman wala tusihi, ko in kana da buƙata zaka aiki mutum, to ka aiki mai hikima kuma kar ka mai wasiya. Kun gane ma'anar magana? Ma'ana wannan maganar hikima ce, eh? Ka bar shi da ƙwarewarsa. Misali, in kana da buƙata ko za ka yi aika, ya ce to ka aiki mutum mai hikima, kuma in ka aike shi kar ka mai wasici da abin da zai faɗa, ka bar shi kawai da iliminsa da ƙwarewarsa da hikimarsa, ya san me zai yi. Fa arsil hakiman wala tusihi. An gane? Domin ba ma ki kai idan ka faɗa mai cewa ga wataƙila ya fi ka hikima, Kai abin da zaka faɗa mai in ya je ya faɗa sai ya zamto naka shine shirita. Ko zaka iya faɗa mai wani abu ya je ya faɗi ga abin da zai faɗa, amma idan ya je sai ya tarar da yanayin, ai wannan abin bai dace ba. Ko yasa aka ce ka aiki mai hikima, kar ka bashi, kar ka mai wasiya da abin da zai faɗa. To shi wannan Azubair shine ya faɗi wannan hikima, shi wannan baitin. Kun ga magana ce mai hikima. Shaqiqu Abdullah, ko an ce shi wannan Zubair din shaqiqin Abdullahi ne, shaqiqin baban Annabi ne, kamar ɗan ɗakin su ne kenan ko? Da shi da Abdullahi ɗakin su ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya. Wa kana ra'isa Bani Hashim, shi wannan Zubair ɗin ya zamto a shi ne shugaban Banu Hashim, gidan su Annabi kenan ko? Wa Bani al-Muttalib, kuma shi ne shugaban Bani al-Muttalib fi harbil Fijar, a yaƙin da aka yi na harbul Fijar. An gane ko? Akan ce wannan alfijar da bi kasr alfa ko bi ma'ana almufajara kalqital wal muqatala. Shi wannan yaƙi an kira shi da yaƙin Fijar, suka ce domin an yi yaƙin ne a watanni masu alfarma. Inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum. Akwai watanni guda huɗu wanda Allah ya haramta a yaƙi a cikinsu. Ko watanni masu alfarma su ne me? Akwai Zulqada, wannan watan da muke ciki, akwai Zulhijja, akwai Almuharram, ko sannan sai ka tsallaka kuma ka je akwai me? Akwai Rajab. Waɗannan watannin guda huɗu ba a yaƙi a cikinsu, har a zamanin jahiliya ba a yaƙi. Kuma ko a yanzu idan musulmi za su yaƙi, to ba sa fara yaƙi a wannan watanni. Kamar za a kai hari, za a je a yi jihadi saboda taimakon addinin Allah, to a wannan watannin bai halarta musulmai su fara yaƙi ba. Amma idan an kai musu farmaki, wannan ba laifi, jazakumullahu khair, ba laifi su mai da martani, kamar yadda ko kuma an fara yaƙin har yaƙi ya tsayi ya kawo irin wani lokacin, kamar yadda irin yan uwanmu a Gaza suke ta faman yaƙi har zuwa yanzu ko, to wannan babu laifi. To shi wannan yaƙi da kiransa ana kiransa harbul Fujar, yaƙin ya faru ne a wannan watanni masu alfarma wanda Allah ya haramta yi wannan yaƙi. Sai kiransa da yaƙin kamar yaƙi na fajirci. Asalin yaƙin ba daidai ba ne, domin an yi shi a watannin da Allah ya haramta. An gane ko? Shine kuma yaƙi an yi tsakanin Qurayshawa da Banu Qais ne, bisa aka kira shi. To shi lokacin da ake wannan yaƙin, Az-Zubair yana cikin jagororin Banu Hashim, shine jagoran Banu Hashim da Banu Al-Muttalib. An gane ko? Kuma ya kasance sharifan sha'iran, mana mutum ne mai matsayi mai daraja, kuma mawaki ne shi wannan Az-Zubair din, baffan Annabi kenan. Walam yudrik al-islam, sai dai shi bai riski musulunci ba. Mun ce ya rasu Annabi yana me? Annabi tun yana yaro. Wa aslama min auladihi Abdullah, amma Allah ya yi wa ‘ya'yansa ni'ima, wasu daga cikin ‘ya'yansa sun musulunta. Daga cikin su akwai wanda kiransa da Abdullahi ko Abdullahi ibn Zubair ibn Abdul Muttalib ibn Hashim al-Qurashi. An gane? Wanda an ce mahaifinsa ita ce Atika. Shi kuma wannan Abdullahi ibn Zubair din ya rasu ne yau, kamar yadda malam yake faɗa nan, aka ya ce wasu shahida bi Ajnadin, ko wani waje ne aka ce a can yankin Sham ya rasu. Wannan shi Ajnadin din a zamanin jagorancin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. An ce an zo an tarar da shi cikin tawaga na arna, ya kashe arna da yawa. An gane? To shi ma saboda an ji mai rauni, sai wannan raunin ya mai tasiri ya rasu. Da aka ya zartar da shi, shi ma ya zubar da mutane da yawa, sannan shi ma kuma ya rasu. Kun ga jarumai kenan. To shi wani ɗansa Abdullahi ibn Zubair ɗin kenan. An gane? Kun ga wannan Abdullahi ibn Zubair ɗaki gaba, shi wannan Zubair ibn Abdul Muttalib. Na'am. Wa Duba'a, akwai wata kira ta ita ma Duba'a bint Zubair ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. An gane? Wanda aka ce a wannan Miqdad ibn al-Aswad ya aure ta. To ita ma kun ga ya take jika take a wajen Abdul Muttalib, kuma ya take a wajen Az-Zubair ibn Abdul Muttalib. Sannan akwai Majal, akwai Safiya, akwai Atika ko? Kun ga dole suna matsayin menene? Cousins ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina kamar Safiya na akwai kisan ta zo ma kamar ko sun kusa su yi aure da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma dai Allah bai kaddara ba. Safiya da Atika. Qala wa aslama minhum Hamza ibn Abdul Muttalib.
To yana daga cikin ƴaƴansa wanda suka musulunta. Ƴaƴan wa kenan? Mun koma zuwa ga Abdul Muttalib ko? Akwai daga cikin ƴaƴansa wanda suka musulunta. Yanzu kun ga an kawo mana daga ƴaƴansa akwai waye, akwai waye da waye ko? An ce akwai Al-Harith, an ce akwai Zubair ko? To yanzu kuma an kawo mana wa? Akwai Hamza. Amma shi Hamza yana daga cikin wanda Allah ya suka musulunta cikin wa? A cikin ƴaƴan shi Abdul Muttalib, ma'ana kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam Hamza. Kun ga Hamza ya dangantaka sai yake ga Annabi? A baffan Annabi ne ko? Hamza baffan Annabi ne. Wal Abbas, akwai Abbas ibn Abdul Muttalib ko? Abbas shi ma yake da Annabi, baffa yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum Abu Lahab, kun ji fa. Daga cikin ƴaƴansa akwai wa? Akwai Abu Lahab. Kun ga Abu Lahab shi ma mana da babansa da baban da Abu Lahab da shi da baban Annabi ya suke wa da ƙani ne. An gane ko? Wa da ƙani ne. To shi Abu Lahab, kamar yadda ake faɗa, wannan Abu Lahab alkunyansa ne, sunansa Abdul Uzza. Sunansa waye? Abdul Uzza. An mai wannan alkunya da cewa Abu Lahab, aka ce saboda li husnihi wa ishraqi wajhi, saboda Allah ya mai kyan halitta, Allah ya mai kyan halitta kuma fuskar tana irin haske da kyalli, sai kiransa Abu Lahab. Me ma'ana Lahab? Shine lashin wuta. An gane ko? Irin lashin wuta haka, harshen wuta, shine ma'anan Lahab ɗin nan. To saboda irin kyan da Allah mai da haske da fuskarsa da annura da fuskarsa take, sai aka mai alkunya da cewa mai Abu Lahab, mutum ne ma'ana mai kyan halitta, wanda kuma ya kai makura wajen cutar da Annabi, shi da matansa ko Ummu Jamil, hammalatul hatabi kenan. Tabbat da Abu Lahab ko wa tab. Wanda Abu Lahab ɗin nan, mana kamar da muke cewa Abu Talib ya kai makura wajen taimakon Annabi, shi kuma Abu Lahab ya kai makura wajen cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga duk ƴan uwa ne, wa da ƙani ne. Wannan yana ɓangaren taimakon Annabi ne, kuma na ɓangaren me? Cutar da Annabi. Lokacin da Allah ya saukar wa Annabi sallam wa anzir ashirataka al-aqrabin, kai gargaɗi wa ƴan uwanka makusanta. Annabi sallam ya zo hau dutsen Safa ko ya kira dukkan ƴan uwansa, ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan. Annabi ya kira ƴan uwansa gaba ɗaya, ya kira ƴarsa na Fatima, ya ce ya Fatima ta binti Muhammad, ya ce salini min mali ma shi'ti ko ya ce ki roƙe da cikin dukiyar duk abin da kike so, amma ki sani fa inni la ughni anki min Allah shay'an, in baki imani ba ba zan wadatar da ke da komai a wajen Allah. An gane? Lokacin da Annabi sallam ya tara danginsa sai ya tambaye su ce zai idan na baku labarin cewa bayan wannan dutse, tunda shi yana kan tudun dutse ne, su kuma suna gangare, ya ce yanzu in na baku labarin cewa a bayan wannan dutsen akwai wasu ayar da domin su yaƙe ku, za ku gaskata ni? Suka ce ai ba jarrabna alaiha kadiban, suka ce ai mu taɓa samun ka da ƙarya ba, in ka faɗa mana kan za mu yadda. Sai ce to lallai ni dan aikan Allah ne, in dai kun yadda da cewa ba na ƙarya kuma ban taɓa ƙarya ba, to ban muku ƙarya a baya ba, to ba zan muku ƙarya a gaba ba, ku sani ni dan aikan Allah ne. Abu Lahab nan take daga hannu ke cewa alhaza jama'atuna tabban laka ya Muhammad. Yace wannan yasa ka hada ka tara mu gaba ɗaya, ka dago mu daga gidan da jinmu, ko ya ce tur ɗinka. To nan take sai Allah ya saukar da wahayi ya kare Annabi, ce tabbat yada Abi Lahab, ba dai hannun Annabi Muhammadu ba sai dai hannunka. Ko tabbata da Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, ko sayasla naran zata lahab, ko wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min Masad. Tunda ita matarsa take ɗaukan kaya tana sawa a hanyar ma'aiki sallam kamar da su da Annabi. Allah ya ce da shi da matan duk ƴan wuta ne. Allah wasu tambari tun suna rayu ƴan wuta ne su. Allah ya kiyaye. Kun ga rashin rabo kenan ko? Dangin Annabi ne, amma ku duba saboda me? Saboda bai imani ba sai ya zamto ya koma baya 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 can. Su kuma irin Bilal saboda imani bawa ne, amma ga yadda Allah ya daga matsayinsa. Har Annabi yake tambayan Bilal wata rana yake cewa ya Bilal, wai wani irin ibada kake ne? Ni fa lokacin da Isra'i da Miraji na ji karan takalminka aljanna. Annabi ke gaya wa, yake ga Bilal, ka duba bawa ne, Amma saboda ya yi imani sai Allah ya ɗaga darajarsa. Ka duba Abu Lahab, ƙarshen dangantaka, ƙarshen matsayi Allah ya mai da dangantaka, domin dangantakarsa da Nabi ɗaya ce, amma saboda ya ƙi imani sai koma mai, sai koma can baya. Da haka musulunci baya kallon ƙabilanka, musulunci baya kallon gidanku, musulunci baya kallon yaranka, yana kallon mai kai. Ka duba na Fatima, ai ƙarshen gata kenan ko, a ce yar annabi wanda manzon ke cewa Fatima bid'atun minni wa ana bid'atun minha. Na Fatima tsoka ce da gare ni kuma ni ma tsoka ne da gare ta. Amma manzo Allah ce mata yake ki roƙe ni cikin dukiya ta duk abin da ke suna baki zan baki, amma ki sani fa a gaban Allah wallahi ba zan yi miki kuma ba inda baki aiki na gari. To ina ni ina kai, dan kakanka wani shehi ne ko yau ka ce ai tun da mu yayan wani ne insha Allah mun sha a gaban Allah, an roƙa mana Allah mun ce ma duk ƙaryan banza ce wallahi. Wallahi zaka sa an roƙa maka inda baka yi aiki na gari ba. Kuma ina wanda zai zo ce wai su mabiyan Shehu, inda kai mabiyin Shehu ne to ranar gobe kiyama Shehu zai zo da riga mai aljihu 70,000, kowane aljihu cikin 70,000 ne zai ɗauka mutum 70,000, zai su magilin ya ɗabi mutane, an gane, kai su aljanna. Sata zai sata mutane zai kai su aljanna. Duk a gaya muku wannan hankalin ku ya kama, a gaya muku wannan hankalin ku ya kama. Kaga alamar a akwai tsamsul basirati. Kun ga dai ƙarshen dangantaka ne, amma da ba su yi aiki ba ga yadda suka koma ba. Kisa ba abin da zai fice da mutum a gaban Allah sai aikinsa, sai ibadarsa, an gane, sai kuma ta haɗu da rahama ta Ubangiji. Na'am, aka ce wa Abu Lahabin mata a ƙiba Badrin, shi ya rasu a gab da yaƙin Badar. Walahu min alwaladi wannan Utaiba, yana da ‘ya'ya, a cikin ‘ya'yansa akwai Utaiba alladhi da'a alaihi nabi sallam fa qatalahu sab'u, wanda annabi ya mai mummunan addu'a, ƙarshe wannan a zakuna ko dabbobin jeji suka cinye shi, an gane ko, su suka cinye shi. Walahu Utba ko wa Mu'attib, to shi kuma ya daga cikin akwai Utba akwai Mu'attib. Aslama yawm al-fatih ko yukhrij al-hayy min al-mayyit kenan ko. Allah yana fitar da rayayye daga tsatsan matacce. Abu Lahab ga yayansa sun musulunta, wani ɓangare ne yayan. Haka Allah ya ce musulunci rabo ne. Allah ka azarta mu da mutuwa kan musulunci. To yake cewa aslama yawmal fatih, ko sun musulunta a ranar fatih Makka. Wa min banatihi ko a daga cikin ‘ya'yansa mata akwai Albaida Ummu Hakim, akwai sai kira da Albaida Ummu Hakim. Tazawwajaha Kurzu ibn Rabi'a ibn Habib ibn Abd Shams, ko shine ya aure ta. Fa waladat lahu Amiran, ita kuma sai ta aura mai, sai ta haifa mai da ana kiransa Amir. Wa Arwa ko da ya wata kira Arwa. Fa tazawwaja Arwa Affan ibn Abil As ibn Umayya, an gane, sai Affan baban Sayyidina Uthman sai ya auri ita Arwa. Da haka Arwa ita cewa mahaifiyar Sayyidina Uthman, an gane ko. Sai shi Affan sai ya auri Arwa, sai ya auri Arwa, an gane ko. Da ya aure ta, fa walad lahu Uthman, sai ta haifi Sayyidina Uthman. Thumma khallafa alaiha Uqba ibn Abi Mu'ayth. Bayan ya rasu, an gane, sai Uqba ibn Abi Mu'ayth sai ya aure ta, an gane ko. Fa walad lahu Al-Walid ibn Uqba, ita kuma sai ta haifi Al-Walid ibn Uqba, an gane, Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth, an gane ko. Kun ga shi zai zamto menene? Dan uwan Sayyidina Usman ne li ummihi, sun yi tarayya da Sayyidina Usman a wajen mahaifiya guda ɗaya. Shi ma kuma ya musulunta, wanda ya rayu har zuwa zamanin kalifancin Sayyidina Muawiya, an gane ko. Na'am. Aka ce wa ashat ila khilafati ibniha Uthmana, ita kuma Arwan nan ta musulunta, ta rayu rayuwa mai tsayi, an gane ko, har ta ga lokacin da ɗanta Uthman ibn Affan ya dawo khalifa, ma'ana har sai a lokacin tukunna ta rasu. Malaka cewa wa min hunna Barratu bintu Abdul Muttalib. Wa min hunna, yana daga cikin ƴaƴan Abdul Muttalib akwai wa? Barra. Eh, Kace me?
ومنهن عاتكة أم عبد الله.
A kafin mu zo Atika. Wa min hunna Barratu bintu Abdul Muttalib, ko? Yana daga cikin ƴaƴan, haka ne? Ƴaƴan shi Abdul Muttalib akwai Barra. Akwai waye? Barra. Kun ga ita ma mai kiran take da Annabi. Yani a me ake cewa da Hausa? Goggo ne? Goggo fulatanci ne ko? Goggo da yafen da kamar fulatanci ne. To kamar goggo take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Ko da Hausa mai muke cewa? Goggon da ya fulatanci muka aro ko? Yawwa. To ita wannan Barra bintu Abdul Muttalib, ko Ummu Abi Salama ibn Abdul Asad al-Makhzumi, ko ita kuma mahaifiyar Abu Salama ne ibn Abdul Asad al-Makhzumi. Wa min hunna Atika, yana daga cikin ƴaƴansa mata akwai waye? Atika Ummu Abdullah ibn Abi Umayya, ko mahaifiyar Abdullah ibn Abi Umayya. Wa hiya sahibatul manami qabla yawmin bi Badr. Ita kuma wannan Atika ita ce wacce ta yi mafarkin abin da zai faru a yaƙin Badar, ko ana washe garin za a yi yaƙin Badar ta yi wani mafarki, an gane ko? Ta yi mafarkin wuta ga wani mutum ya zo ya tsaya a kan doki kaza kaza, tarihin da ya kisa na dan tsayi, an gane? Wanda ikon Allah ban ta gama mafarkin shine abin da ya faru a washe garin yaƙin Badar. Wa kutulifa fi islamiha, an saɓani ta musulunta ko bata musulunta ba ita wannan Atika din. Wasu kace ta musulunta, kace bata musulunta ba, wallahu a'lam. Wa min hunna Safiya, ko suna daga cikin ƴaƴan shi Abdul Muttalib akwai Safiya Ummu Zubair ibn al-Awwam, ko mahaifiyan Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam wanda yana cikin al-asharatul mubashirin bil janna, ko yana daga cikin ɗaya cikin mutane 10 wanda Annabi ya musu bishara da aljanna tun suna raye, wanda manzo shi ta Zubairun fil janna, Zubair yana cikin aljanna, an gane? To kun ga Zubair shi ma shi da Annabi ya suke ya dangantaka su dan namiji da dan mace, ko suna kwazin su ne shi ma. Tamam. Ummu Zubair ibn al-Awwam aslamat wa hadarat. Ita Safiya ɗin ta musulunta kuma ta yi hijira, ta je garin Madina, ta rayu a garin Madina, an gane ko? Yawa. Daga cikin su akwai wa Arwa Ummu Ali Jahshin, ko wa Arwa, akwai Arwa ita ma wanda mun karanta tarihinta, ko? Yawa. Wacce kun ga wa Arwa Ummu Ali Jahshin, Abdullahi wa Abi Ahmad wa Ubaidillah wa Zainab wa Hamad, dole ne 'ya'yanta ne, an gane ko? Ita wannan Arwa din. Wa Ummu Abdul Muttalib. To anan kun ga an gama karantu 'ya'yansa kenan, ko? To za a karanta abin da ya shafi a shi kuma asalinsa mahaifiyarsa kenan. Lokaci ma ya ashe, ko? To insha Allah ina ga darasi na gaba sai mu tashi a daidai inda Malik ta wa Ummu Abdul Muttalib hiya Salama bintu Zaid, ko? Eh.
Mu a nan bugun mu in dai kuskure ne aka ce min banati Arwa.
Me ce?
Aka ce min banati albayda
Daidai ina kenan?
تزوجها kenan.
Wa min banatihi albayda Ummu Hakim, ko? Tazawwajaha Kurzu ibn Rabi'a ibn Habib ibn Abd Shams.
To Arwa ɗin ne ko Baida?
Eh.
Baida ɗin ne ko Arwa? Mu a nan Arwa aka rubuta.
Oke, a nan wajen inda muka karanta yanzu ɗin nan? A to mu a wajen mu ka koma baya ne fa, ba nan ba ne.
Inda aka faɗa البيضاء arwa aka rubuta, tazawwajaha Quraish ibn Rabi'a.
Tazawwajaha waye? Kurzu ko ibn Rabi'a. Eh, to mu kun ganin wa min banati albayda Ummu Hakim. Ko wajen ku ba haka ba ne? Yana ga ikhtilafu taba'at ne, bambanci na taba'a ne, amma mu a wajen mu ga abin da suka rubuta. Wallahu alam. Insha Allah yana ganin za mu dakata. Abin da muka fara daidai Allah ya tara masu ladansa, Wannan muka kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Wa bi hadha al-qadr naktafi, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.